Zai zo ya gaya miki aure haƙuri ne, ba a saba wa ɗa namiji, ba a saba wa ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Wanne ne hurumin Allah? Wanne ne hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wanne ne hurumin miji? Dole a fitar mata, dole a fitar mata. In dai ba a fitar mata da wannan ba, to dubulan da alkaki ya zama aikin banza. So wannan ya kamata a riƙa gaya wa 'ya'ya, a gaya musu abin da zai amfana da su, a gaya musu abin da zai fitar da su daga zargi, daga abubuwa da dama. Za ta fita. Kar a zo ana zama, a zo misali yanzu muna da cikin cycle ɗin da kamar yadda na faɗa, a matsayinta na ya mace za ta yi aure, dole a gaya mata a yanayinta gaba ɗaya ya koma kan mijinta, ya koma kan mijinta. Me za a yi? Za a wayi gari sai ki ji ana cewa eh eh ana fada biki a gida, Hajara ta aihu, da fatan kina ji na, Hajara ta aihu, la za ki zo sunan kuwa? Ba a la'akari da fa matar aure ne yanzu, mijinta zai bata izini, ba zai bata izini ba, kaza kaza. To ni bari je in gani zan fito. Ta san watakila baya son ta je sunan tukunna, sai ta faɗa wani abu, sai ta zaga unguwa gida biyar. Za ta gama zagawa ta dawo gidan cikin gidansu, ba a tambaye ta ina kika fito ba, ba a tambaye ta ya baki izini ba, a tambaye ki komai ba, ba wanda zai tambaye ta. Haka za ta, a'a ya gidan da wallahi kin yi kyau, sai a fara kin kyau, sai a fara kaza kaza, ya mijin naki ba tambaye ka. Da yau in ta san za a tambaye ta an baki izini kafin kika fito ko daga nan kar ki je wani gida, ina da ina ya ce ki je, a tambaye ta. Kin ga iyayenta sun taimake ta, ƴan uwanta sun taimake ta, ba za ta je ta yi abin da za ta saba Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gobe idan ta kullo wani abu za ta tuna cewa a gidansu ba ana tunatar da ita Allah. Amma ba za mu yi ba. Biki so 10 za a ce ki yi anko, biki so 10 za a ce ki anko. Haka za ki fita ki je kina bazar bazar, ki kama hanya ki je nan, ki kama hanya ki je can. Wani lokacin sai a ce kai komai za ta yi sai ka hana ta, don ta ce za ta zo biki gida. Kowane bazar bazar ana so a ganki a layi. Wani irin rayuwa ne wannan? So wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya shine ki kula da sallar ki, watan ibadar ki. Ki kula da ibada a gidan aure a matsayin ki da matan aure. Ki kula duk yadda kike so ki ci gaba a gidan aure da ci gaba, wallahi matakar zaki saba wa Allah wajen ibada to akwai matsala. Ana kiran sallah kina jin cewa an sa miki carpet a daki, an sa miki katon TV, ke ne TV a bedroom, ke ne TV a falo. Idan kika fito kina cin kasan kanki, kin samu flat, kin yi miƙe kafa. Eh, sai a zo minti ɗaya sai kiga kina kallo a kira sallah kuna hira da ƙawa, kin kasa tashi, ana ta gulma kin kasa tashi. Bayan kira sallah a'a sai a zo kuma ana zaune sai kiga kina yanayin kawai da kika ga dama, a'a an yi kaza, a'a ba a yi kaza ba, an yi kaza ba a yi kaza, duk yanayi kawai kina zaune har a kira sallah. A zahar wata rana har la'asar bai baki ba. Wani tambaya da aka mun of recent a wani gari da naje, tambaya da aka mun shine mata ne take zama da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Daga da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Kuma kina son ke Allah ya biya miki buƙata, saboda Allah tsoron ki yake ji? Saboda Allah tsoron ki yake ji? Ke baki biyayya wa Allah, baki bi Allah ba, baki ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan masifa da bala'i kowane iri ya fada kanki. To sallah kin kin sallah, me kike nufi? Me kike nufi? Sallan kuma ma ki san sallan da kike yi, ki san sallan da ke suturan da zaki yi, yadda zaki ibadan cikin nutsuwa, haka dole zaki ki koya ibada yadda ya kamata. Ana magana da amarya Khadija, muna magana da dukkanmu. Kasuwanci ya hana mu sallah, biki mu yi makeup ya hana mu sallah. Ki je ki danna makeup, ki je ki zauna tun da safe, ba a zahar ba la'asar ba magariba, sai can ki je gida ƙarfe 10 da kina hada azahar, la'asar, magariba da isha'i, ba dalili ɗaya kina zauna wurin. Ƴaƴanmu suna zaune, za mu tafi biki, an danna hard makeup ɗin nan, ido tana yi kamar tsohuwar mayya, ta sa wani ido tana giran nan an aske shi, tana nan tana, ƴaƴanmu muna kallon su, ta danna fitar tana tafiya da ƙyar, tsayuwa wannan an bata kujera ba za ta iya zama ba, amma kina kallon ta kina cewa ta yi kyau, ta yi kyau, kina jin daɗi. Ƴa musulma ke, wannan ba cin amanan Allah ba? Ke kin isa uwa mai tarbiyya haka? Haba, abin namu da akwai gyara fa. Sa'an nan ki girmama shi a gaban idansa da bayan idansa. Khadija, wata matan zaki ganta in a gabansa tana yi, wallahi yana juya tana haka ne ko? A kun sani, a mun sani ai, kuma kun sani ai. Sai kiga tana yi kaman za ta mutu, wallahi kai ne rabin rai na, mai yana sai ta yaka tuntun, eh, sai ta juya mishi baki. Idan kika ga zagi, in tana son abu a wurin shi, ta karɓa abu a wurin shi, habawa za ki ga murya ƙasa, mel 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 mel, ta cuccuce shi. Eh, amma wallahi na ƙarya ne.
Soyayyan ba don Allah bane. Shi yasa na faɗa, niyyarki wallahi zai kama ki, niyyarki zai kama ki. In kina yin aure don Allah, bayar Allah ki don Allah. Yanzu wallahi ba ƙaramin gata bane namiji ya ce da zai aure ki. Mayaudara nawa muke da su yanzu? Ba ƙaramin gata bane fa namiji ya ce zai aure ka yanzu fa. Wallahi in kina da aure, na rantse miki da Allah, ki riƙe auren ki, ki riƙe auren ki. Kina gani kaman ke mijin nan da kika rena, ga su nan a waje, trip by trip, trip trip. In kin san abin da ake kira trip, suna waje suna jira.